So wannan bawa Allah yake ban labari, yake cewa wallahi malam, ni ne dan tabbatar maka da aikin wannan hadisi da kuma wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ni kan na ba da shaida da ita game da abin da annabi ya faɗa, na ga zahiranta. Yace wallahi kawai taimako ake nema, ana so za a yi wani abu na addini. ₦10,000 nan ita gare ni kaɗai. Wallahi kawai sai na ce madadin raba ma biyu in ce ga 5,000 a haƙuri da wannan, a'a, sai na ba da 10,000 gaba ɗaya. Ta ji wani imani. Ya ce wallahi sai na mika 10,000 gaba ɗaya, sai na juya. Ya ce washe gari kawai sai Allah ya kawo wani hanya na samu ₦500,000. Washe gari yake, ya ce washe garin ranan sai Allah ya kawo mai hanya ya samu 500,000. Ya ba da 10,000, Allah ya ba shi nawa? 500,000. Inda ya riƙe kayansa ya ce ai masu kuɗi su ya kamata su, shi ba mai kuɗi ba ne. Shi kenan sai Allah ya bashi da 10,000 shi. Wancan hanyar da za ta zo ko ya samu 500,000 ɗin, wallahi ba za ta zo ba. Allah ya toshe ta, dama ta Allah ce ai. Yanzu ka ɗauki duk wanda ka ɗauki masu kuɗin ƙasar nan, bari ba ku misali da mutum ɗaya. Yanzu ka ɗauki gidajen mai da muke da su, ka ɗauki gidan mai guda ɗaya, AA Rano. Ba yana daga cikin gidajen mai da suka shahara ba? Yana daga cikin gidajen mai da ake rububi a je a sha mai ba? To me sirrin? Allah ya sa mai albarka a cikinsa, wallahi ba kuma ba ne, sadaka ce. Mutumin nan shaida ne, mutane sun shaide shi da yawan taimako da sadaka, musamman a babin addini. Idan an zo taimakon addini, baya ƙauro baya rawa. Sai in ku ba da ba ku da rabo dama game da haka. To saboda haka idan muka duba a wannan mataki, ashe ya kamata mu gane cewa albarka ce daga Allah subhanahu wata'ala yake sa ma dukiyanka a lokacin da kake bayarwa. Duk lokacin da kuma kake hanawa, Allah ya ce to kai ma za a hana ka. Yanzu ka duba irin albarka, hatta ma'aikatansa in azumi ya zo, abubuwan da yake za a ga ana irin welfare da ake ɗin nan, za a ga yana yi. Hatta albashi, in ka dai wasu gidajen mai za ka samu gidan mansa ya fi ba da albashi sama da wasu abubuwan kenan. Banda irin taimako da ake ji muke jin labari, makarantu da sauransu. Wannan fa irin rana kenan. To kaga misali ne, yanzu ka duba, ba ga yanzu dukiya tana da albarka ba? Ba ka gani da Allah ya daga shi. Wani ma bai taba ganin shi a fuska ba, amma ya riƙe sunansa. Wani wallahi ban daɗe da sanin shi a hoto ba, amma na daɗe da sanin sunansa, amma ban ma daɗe da saninsa a hoto ba. Ana eh Rano. To ni wani ma da na ce ga, ya ce dama wannan shine eh Rano, shi bai ma san shi ba. Shi a suna ko ya san shi, mutane kuma da yawa a suna suka san shi, ba san shawa ba. Amma Allah sai ya ɗaukaka abin sa ya masa albarka. Ba ko ba ne, wannan sirri ne da Annabi ya gaya mana. In kana so Allah ya cire albarka abinka, to ka zama marowaci. Sai Allah ya cire duk albarka a cikinsa. Sai ya zama duk abin da kake tunani ba abin da zaka samu ko ba abin da zai taru. Allah da kansa yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, sai ce huwa khairun bi khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar, Allah ya ce zan mayar muku. Allah yana saba alƙawari ne? To sai sa a nan Annabi ya ce babu dukiyar da za a ciyar da ita na sadaka face Allah sai ya sa albarka a cikin sa. Sadaka ba ta tauye dukiya. Da haka ka yarda da Allah, ka yi imani da Allah, ka ba da gaskiya gare shi, dukiyar da Allah ya azurta ka da shi, mutane su samu rahamarsa da jin kanta. Su samu rahamarsa da jin kanta. Amma za ka zo ka samu mutum ga arziki Allah ya masa, ga wadata Allah ya masa, amma Allah ka zo ka tadda duk masu gadinta, masu masa aiki da sauransu, duka ba su san rahamar da Allah ya masa na wannan arzikin ba. Kuma akwai matsala yanzu, akwai wanda wallahi a ƙasar nan in ya cire naira biliyan 10 ya baka, da rantsi da Allah ba abin da zai girgiza na arzikinsa. Wallahi ba abin da zai girgiza na arzikinsa. Ai ba komai ba ne cikin dukiyarsa. Amma zai iya bayarwa ba zai iya bayarwa ba. Sai Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al-mala hubban jamma. To duk dukiyar da babu alherin bayan Allah na batun maganar rahamar mutane, mutane su samu rahama. Wallahi ka duba yanzu yadda wasu za ka ga gashi da dukiyar Allah, amma Allah bai musu baiwa da rahamar samun jin kai ta fuskan taimakon bayan Allah ba. Amma wani ba shi da shi da yawa, amma wallahi mutane suna jin kanta, suna samun jin kansa. Bai da shi da yawa. Kuma ba wa baka ji Bahaushe yana cewa wai ka gaya ma mai zuciya biki ba mai dukiya ba? Ba haka suke faɗa ba? Gaskiya ne maganar Bahaushe, gaskiya ne. Yanzu nan akwai wata baiwa Allah, wala ya ce a sa ta addu'a.
Da wani bawan Allah shi ma, wallahi su biyun nan ya ci asasa addu'a. Shi ita wannan baiwa Allah, ina gaya muku wannan abun duka shekaran jiya aka yi. Wani daga Kano ya kira ne ya ce akwai wata baiwa Allah da mijinta ya Allah ya masa rasuwa, yan bindiga suka kashe mijinta, ya batta da yara biyar ƙanana, ba masu taimaka musu, ba su da wajen zama, ba abin da za a ci. Shi da ya je, da yake shi kamar yana aikin jarida ne haka, sai je hira da ita, sai ya zo ya tattauna matsala a channel ɗinsa haka. Sai ya ce muna neman taimakon da za a taimaka ma wannan baiwa Allah. Ga ta kuma very young young lady haka, ga ta nan dai, ba wai wata yarinya ce sosai. To irin wannan ba sai ka zo ka ga ba ma yi, sai su zo su ɗauke su je su canza musu addini, su musu goma da arziki ba. Nawa nawa aka yi? Wallahi sai ya ce suka fara neman taimako, sai aka samu ₦300,000 da wani abu. Sai ya ce to yanzu me ya kamata a yi? Sai nake ba da shawarar cewa in son samu ne su ci gaba da neman taimakon, a samu mata gida a siya mata. Ya ce in mai yiwuwa in kun je kuna neman taimakon, sai ga Allah ya kawo mutum ɗaya ma da zai ɗaukar nauyi. Ina faɗa masa magana da ya je wannan jawabi ko wallahi sai ga wata mata ta kira ta ce ta bata gida kyauta. Wallahi ta yau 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 suka je suka asho takardar gida. Magana muna yi da shi wannan shawarar ban daɗe da bashi, na ce ku je ku ci gaba da yi, sai ka ga Allah ya kawo mutum da ya ɗauki nauyinsu. Wallahi yana zuwa yana jawabi, sai ga ta mata ta nemi namba ta kira, ga gida nan ta bata, a ji an shi takardun gida kyauta, da ya ta zo na ita da yaranta. To irin wannan fa jinƙan ake buƙata, ba kawai mu zo mu zauna mai ta ƙaryan addini ba, a'a, magana ce ta menene jama'a za su samu na jin kai tare da kai. Jama'a kuma ji abin da kyau shine magana. Wannan baiwa Allah kenan. Zana akwai wani bawan Allah yana mutumi na ne sosai. Shi ma haka, ni ba ma ni ne ma na mishi magana ba, a'a, shi da kanshi ya mun magana. Sai yake turo mu wani bidiyo, yake cewa ni bidiyon ma da ya turo min sun kai guda biyu. Na farko akwai wata baiwa Allah, wasu fa da kansu suke neman masu buƙata, wallahi su musu, ba ma sai an ja roƙe su ba, a'a, su nema ma suke yi. Amma wani yana nan yana jira aljannar da zaka je kana jira sai an zo roƙe ka ka shiga, kai da zaka tashi ka nema ka sai da zaka raba kanka da wutan jahannama. Wallahi ni zai turo mu wani bidiyo ya ce ya ga wata baiwa Allah ga ta nan ko ba ta da lafiya, ya za ya samu shi wannan details nasu dan ya taimaka musu. Mai ta bincike ban samu ba, sai kuma ya sake turo mu wani bidiyo na wani malami yana jawabi cewa akwai wata baiwa Allah, ita ma mijinta ya gudu ya bata da yara, rayuwa ta yi kunci, an rasa da ba su da wajen zama. Ya ce in nemo musu wannan mata. Da kira na sa aka nemo mun namban malamin, na mishi waya, na ce ga namban wannan mutumin, ku yi magana zai taimaka mu. Da suka yi magana, ya ɗau miliyan 1 ba su. Ya ɗau miliyan 1 ba su. Ire-iren suna da yawa wanda suke buƙata. To amma me irin wannan jin ɗin ake buƙata cikin al'umma? Kai ka san adadin mutane nawa ne suka canza addini saboda rashin jin kanmu? Suka yi ridda suka bar musulunci. Nawa nawa aka musu haka? Ka je kudu, ka je ka ga jin kai mala yadda suke taimakon nasu. Kaga yadda suke abubuwa, bidiyo za ga ma suna yi suna yada saboda su yi jinjarin ɗin wasu. Amma yanzu kai da zaka zo kai bidiyo kana raba mutane abu, wani sai zai ba da Allah kake ba, sai daga nan zai karya ma gwiwa. Madadi ya gane cewa kana yi ne saboda ka gwaitar da mutane su sa ya zama mutane sun yau ire-iren ka sun yawaita. Amma sai ga wani ya ce ba dan Allah kake ba, shikenan duk gaba ɗaya sai sassaɓe maka gwiwa, shikenan magana ya kare. Wannan mata Allah ya saka mata da alheri. Allah ta'ala muke roƙo ya yalwata dukiyarta, ya ƙara mata albarka da shi ba wannan ba Allah ya musu albarka a cikin abin da suke da shi. Wallahi shine ribar rayuwa, ka zama mai sadaka. Annabi ya ce wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa al-izza illa izzan. Annabi ya ce babu abin da zai ƙara ma bawa idan ya zama mai afuwa sai ɗaukaka. Idan kana afuwa ma mutane, Allah zai ɗaukaka ka. Duk wanda ya maka abu, ko in ka fahimci da ba da gangan ba ne ka ce kaya, ko da gangan ma ka ce ka yafi. Afuwa ma'ana yafiya ma mutane. Wani ne ka bashi bashin kuɗi ya kasa biya, ka ce to wannan ya aka yi ne, wallahi yanayin ne, to na yafe maka. Sai ka ga ɗaukaka, izza, Allah ya ɗaukaka, ya ƙara maka wani ɗaukaka da izza. Abu ya ji abin da kyau. Duk abubuwa wayannan kala kala suna nan wanda zaka zo ka same su, ɗabi'u ne wanda manzo Allah ya ba mana, duk mun watsar da su. Wato wanda suke kafirai sun ɗauka, kafirai sun ɗauka Allah. To idan ka duba a nan.
Wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai tawalu'u ya kankan da kai saboda Allah face sai Allah ya daga shi. Allah yana daga mutanen da ba su mai da kansu kowa ba ne, sai Allah ya daga su. Duk mutumin kuma da yake so sai ya hau sama mutane, sai Allah ya kaskanta shi. Haka abin yake. Kasa akwai wanda shi kullun shi komai sai shi. Shi ku duk wanda zai wani abu in ba shi ba, to baka iya ba. Ɗabi'an wasu kenan, baka iya ba. Komai shi yafi kowa iya, shi yafi kowa fahimta, shi yafi kowa ganewa, shi yafi kowa wayewa. To sai ka zo ka tadda a iri a society zaka samu shi yafi kuma kowa koma baya wallahi a zahiri. Amma idan ka zo ka mai da kanka ba kowa ba, ka kankan da kanka, to sai Allah ya ɗaga ka. Jama'a, an bayyana abin da kyau? To idan muka duba wannan hadisi, abin da yake nuna maka kenan mu zama masu tawalu. Wasu malamai suna cewa ka zama mai halin ruwa, ka zama mai halin hayaki. Amma yadda ka zama mai halin wa ruwa, ka zama mai halin hayaki. Duk inda ka ga ruwa, duk inda ka zuba ruwa, za ka ga ƙasa yake yi. An bayyana ruwa bai taɓa yin sama ba, ruwan shi. Yanzu ko pipe ka yaka kai sama da shi, ya yake zai ga ya haka. Shi dai ƙasa yake so. An bayyana ko a tanki ka zuba shi da yana sama ko, to ƙasa zai sake dawowa. Amma za ga mutane suna son shi ko ba sa son shi. Hayaki kuma kaka zama mai halin hayaki. Shi duk inda hayaki yake girma yake so. Ina yake yi? Sama. Duk inda hayaki yake sama yake yi. Amma kuma mutane na son shi, da an ga hayaki gudu ake. To billahi zai kaza mai halin hayaki, duk inda aka ganka gudu za a yi. Kaza mai ɗabi'a wanda yake ɗabi'a kaza simple person, mutum wanda yake saukar da kansa, wanda yake wato ainihin nuna shi ba kowa ba ne. Kuma an bayyana abin da kyau. Za ko wani gila yana maka kallon wani ne can, in ya zo ya ganka cikin society na gaji, ah, wani kai ne dama kana ana ni mun taɓa haɗuwa da wani kita wai dama malam ana iya ganin ku dama. Ka ce to ni waye? Ai ni ba kowa ba ne. Wai ana iya, shi yana mamaki, wai dama ana iya ganin mu. Na ce ni ba kowa ba ne, ai ni mutum ne irin ka mai dara mai wato ainihin mutum ne irin ka, ba wani matsayi nake da shi da kila ma kafi ni ba a wajen Allah. Ba shi kenan ba. To wannan duka yana daga cikin ɗabi'u kayawa da za mu riƙe su. Amma idan ka zama mai faɗin rai, ka zama mai jiji da kai, to an samu matsala. Za ka kaga kaskanci, iya kaskanci. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi na gaba wanda ya zo hadisin Abdullah bin Shakhair kala yake cewa Abdullah bin Shakhair kala yake cewa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur. Yace na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta alhaakumut takathur, wannan sura kenan ko suratul takathur kenan. Yana cewa qala, sai annabi ya ce, da annabi ya karanta sura sai annabi ya ce ya qul bin adam mali mali, dan adam yana yawan cewa dukiya na ne, dukiya na ne. Ba haka ake faɗa ba? Ai dukiyan nan din nawa ne, nawa ne wannan dukiyar da kake ganin sa. Annabi ya ce dan adam yana yawan kururuta kansa yana cewa dukiyarsa. Qala, sai annabi ya ce wa hallaka bil ya hallaka ya ibn adam min malika illa ma akalta. Yo kai dan adam kana da wani dukiya ne sama da abin da ka ci? Idan kana da kuɗi, kana da dukiya, duka bai wuce abu uku da zaka amfana a cikinsa. Shine abin da annabi ya faɗa ana. Kana da wani dukiya ne sama da abin da ka ci? Ɗaya kenan ko? Fa afnaita aw labista. Kana da wani abin da kake da shi na dukiya ne sama da kayan da kasa? Aw tasaddaqta, ko kuma kai sadaka da ita. Fa amdaita, ka zartar da shi. Kana da shi? To duka dukiya ɗaya, duka amfanin su cikin ukun nan ne. Ko dai abin da zaka ci, ko abin da zaka sa, ko abin da zaka bayar. To abin da ka ci, abin da ka ba, abin da ka ci, abin da ka sa ba naka ba ne asali, abin da ka bayar shine naka. An bayyana ne yanzu in tufa ka sa, a waye gari zaka zo ka aje tufa, ko ka kyautar da shi, ko kuma ya tsufa ka yar, ko ba haka ba. Haka nan abinci idan ka ci, me zaka je? Zaka je bayan gida, ka je kai bayan gida, shikenan magana ya kare. Amma abin da kai sadaka yana nan a wajen Allah, an tanada maka, ka zo ka same shi. Ashe kaga dukiyar da ka ci da abin da ka saka duk ba naka ba ne. Dan yanzu idan kaya ne ma, da duk wani mai, idan kana mutuwa ba za a kai ka da sayar ko ƙwaya ɗaya ba, wani yana so, akwai mai buƙata. Ko kuwa ko ka taba ganin wanda za a ce za a kashi lahira aka ce to a sa mai set biyar saboda in ya ji gwagwarmayar tafiyan hanya? Ai ba magana.
Wallahi yadda ka zo duniya aka talbe ka a cikin tsimma, haka za a mayar da kai a cikin tsimma. Ka duba wani iko na Ubangiji. Ka taho tsirara ka koma ina? A shidda abin da ka zo duk a nan za a ci ba wanda za a tafi da shi da kai. In kuma ka ce ka matsa saboda kai ɗan gaye ne ko kun gane duniya. A ce ya yi wasiyan abin ne shi da motarsa, to shikenan yan fashi na nan Najeriya ku binne magani. Ba shi kenan ba. Lalle sai an zakulo ka ciro mota. An aje ka a ƙasa. Ka ma yi sa'a ma kenan. In ba a yanki wani ɓangare an je ya yi tsafi da kai ba. Wannan kenan. To idan muka duba nan shine duk abin da zaka samu idan ka ci, wannan shine ɗan rabon dai na duniya. Abin da ka sa ɗan rabon kenan. Asalin rabon shine abin da ka bayar. In kuma ka hana, wayannan ɗin suna nan. Wasu ne za su zo suna wadaƙa da shi, kuma ko addu'a ba za su maka ba, kuma ba gode bare na gode. Billahi lazi addu'a wannan ba za su maka ba. To shi yasa duk masu wayo, masu dabara su ne mutanen da idan sun samu dukiya sukan tafiyar da dukiyar zuwa ga lahirarsu. Saboda kila suna tunanin idan sun bar dukiyar wayannan yaran ba lalle ba ne su yi abin da ya dace. Ko ba haka ba? Ba lalle ba ne su yi abin da ya dace. Amma wani yana tunanin cewa a dole to, amma kuma idan ka tambaye shi, shi da ya tara dukiyar da yake ta so sai ya tara bayansa, ya hana addinin Allah, ya hana mutane bayan Allah su ji kamshin arzikin da Allah ya masa. Shin uban shi haka ya tara masa dukiyar? Inda za ka je ka bibiya, ubansa talaka ne, haka ya haife shi, kila ma ya mutu ya bar shi maraya, kuma ya tara dukiya. Haka kake tunanin cewa lokacin da Allah kai bai wulaƙanta ka, bai tozarta ka ba, kake tunanin cewa Allah zai tozarta ƴaƴanka? In ka ga Allah ya tozarta, za ma baka riƙe Allah ba ne, ko baka tsayar da gaskiya ba. An bayyanta? Wannan yana daga ciki. To sai yake cewa shine abin da kai sadaka. Sannan sadakan nan ku fahimci wani abu a cikin sa. Akwai Allah da kansa ya magana cewa lisa'il wal mahrum, ko ku ba da sadaka ga wanda ya roke ku da wanda ma bai roke ku ba. Me mahrum? Da wanda ya roke ka, wani zai iya zuwa, wani zai iya cire kunya ya zo ya ce wane taimaka min. An bayyanta? Taimaka masa. Akwai wanda shi kuma har abada ba zai taɓa iya zuwa ba, girman kai ba ne, a'a kawai yana ganin kaman kar ya tona ma kansa asiri, kar ya tozarta kansa, ya zo ya ce taimaka min. A'a, ka fahimci yana cikin matsala, zai ka taimaka masa. An bayyanta? Ba zai ka jira ya zo ya roke ka ba. Mu ɗabi'ar mu shine sai mun jira an zo an roke mu. To idan ko ɗabi'an an jira sai ka jira an zo an roke ka, to lalle za ka daɗe ba kai sadaka ba. An bayyanta? Har galibi wanda ma bai roke ka ba ya fi shiga buƙata fa sama da wanda ya zo ya roke ka. Shi yasa Allah ya ce lisa'il wal mahrum. Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wani gari da ruwa haka a ɗan wani ruwa ne haka dai, a ɗan wani, me ake cewa, a ɗan wani kwalba haka, kaman kwalba, ruwa ne a ciki ya ɗaure. Sai ya shigo wani gari haka, sai tadda wani malami a masallaci yana ta wa'azi, yana ta karantar da ɗalibai, yana ta musu karatu. Sai ya shigo masallacin shi ma sai ya zauna. Sai ya zauna yana ta kallon malamin sana ta karatu. Sai malamin ya ce, "Malam, ya aka yi ne, me ya faru ne? Na ga muna ta karatu kuma kai ka zauna riƙe da abu hannun ka." Ya ce, "A na zo na abu ne na sayarwa. Na san kuma duk inda zan je a siya ba za a siya da daraja ba, kai ne an ce masu sanin daraja abin su za su siya da daraja. Saboda haka shine na zo wajen ka, saboda an ce kuma kana daga cikin mutane masu siyan abin da daraja, shi yasa na zo wajen ka." Sai ce, "To shikenan, jira mu gama." Za a gama, sai ce, "To kawo abin mu gani." Sai ya duba, ya ce, "Nawa wannan?" Ya ce, "Dirhami kaza ne kuɗinsa." Shi kenan sai ya shiga gida, sai ya je ka mai dirhami kaza, sai ya bashi. Sai mutumin sai ya wuce. Sai mutumin sai ya je aje abin a gida haka, bai ma buɗe ga. Sai wani, sai ɗansa sai ya zo ɗauka mai, ya ce, "Bari ga baba menene ya siya da wannan kuɗi masu yawa haka." Da ya buɗe ya gani, sai ya ga ruwa ne a ciki, ba kuma ne ruwa ne kawai, normal ruwa wannan. Sai ya je ya samu uban ya ce, "Ah baba, wannan mutumin fa ya ha'ince ka, ya yaudare ka, kai kaga abin da ya siya maka kuwa?" Sai ce, "Me a ciki?" Ce, "Ruwa ne a ciki wallahi." Ya ce, "To ai kai ne baka da fikiyo, ne yana da fikiyo, ba gane ba ne. Ruwa ne a ciki, ya zo ne yana so in taimaka masa, ko baya so ya faɗa kowa ya ji cewa yana neman taimako, shi yasa ya zo da wannan dabara. Ni kuma na fahimce shi, sai na bashi kuɗin, ba wai siya ne ba, taimakon sa ne, taimakon sa." Kaga ba su fikiyo, in kai ne ai masifa za ka yi ta yi. Wato shi hikima fa yana da daɗi mala. In ka za mai ka sa akwai mutane masu zurfin tunani, abu kaɗan yanzu kai za su gane wallahi. Amma kaga wannan ba kowa zai gane ba. Ya ce wallahi gashi nan na siyarwa ne. Amma ta ka za mai hikima ko da yaushe, ba wai wasu abubuwan ba sai ka zo ka ta fitowa da komai fili, wasu abubuwan kaɗan kaɗan haɗa da dabara, saboda kar mutunci ya zube ko taimako.